أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Wannan channel tamu mai albarka ta kawo muku wani sirri wanda yake sirri ne na samun buɗi a cikin harkoki da kuma samun manyan kuɗaɗe, insha Allahu ta'ala. A wannan sirri nafila ce ake yi. In dai har ka riƙe wannan nafila kana yi, to ina mai tabbatar ma za ka ga buɗi a cikin harkokinka wanda baka taɓa ganin irinsa ba, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri lallai sirri ne mai matuƙar muhimmanci a cikin harkokin mutum, insha Allahu. Idan Allah ya sa wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sirrikanmu idan mun ɗora, insha Allah. Waɗanda kuma muke tare da su a kullum, to sai su ƙoƙari su yi sharing ɗin wannan ainihin sirri domin 'yan uwa su amfana. Yadda ake sirrin, nafila ce ake yi raka'a huɗu. Raka'a ta farko za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya da kuma Alam Nasharaha ƙafa 10. Sannan raka'a ta biyu za a yi Fatiha da Alam Nasharaha ƙafa 20. Shikenan, bayan an yi sai a yi wato ruku'u, sujjada da sauransu. Bayan an yi raka'a biyu sai a yi sallama. Sai a miƙe a ƙara kawo wata raka'a biyun. Ita raka'a biyun da za a ƙara kawowa, ita kuma raka'a ta farko za a karanta Fatiha da Alam Nasharaha. Ita kuma za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, Alam Nasharaha ƙafa 30. To idan an tashi kuma za a kawo ainihin ta huɗun. To ita kuma za a yi Fatiha ƙafa ɗaya, sai Alam Nasharaha ƙafa 40. To idan aka haɗa ya zama Alam Nasharaha ƙafa 100 kenan. Raka'a ta farko ƙafa 10 ake karantawa, raka'a ta biyu ƙafa 20, raka'a ta uku ƙafa 30, raka'a ta huɗu ƙafa 40. To haka ake yi insha Allahu. Bayan an idar da sallar, an yi sallama gaba ɗaya, to shikenan sai a yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Shikenan sai a karanta wannan sunan Allah na sama, wato Ahamun Saƙakun Hala'un Yasun. To shine za a karanta ƙafa 12,000. Insha Allahu zama ɗaya ne ake yi. To in dai aka yi wannan, to insha Allahu Allah zai taimaki mutum da an gama, to sai a samu abin yanka a yanka. Insha Allahu in mutum zai iya yi kullum ma ya yi. In ba zai iya ba to ya zama duk sati. Idan ma ba za ka iya ba to ya zama ko duk wata ne mutum ya riƙa yi, zai samu amfanuwa insha Allahu. Kai ko ba za ka iya ba, za ka iya bayarwa a yi maka. Insha Allah ko da ace duk sati za a yi sau ɗaya a samu a yanka. To wannan yana da muhimmanci. Za a ƙara ganin buɗi a cikin al'amura insha Allah.